Kwanan nan shugaba Bala Lau da kansa yana cewa ana cewa mu haɗu, mu haɗu, shi ma yana kira a haɗa kai. Sai in na ji sai in ji kunya, wallahi tallahi kunya nake ji. Wasu abin da yana nake jin kunya saboda yana da sauran mutunci ni a wajena, amma kalmar tana bani kunya, musamman da ya tashi zai faɗi hujjarsa da ta sa yake son mu haɗu. Ya ce wani babban ɗan siyasa sun haɗu da shi, sai yake ce masa, wallahi ba mu son ku haɗu ba, idan kuka haɗu za mu sha wuya, ba ma son ku haɗu. Sai yana faɗin wannan hujja, ya ce to dan wannan yake son mu haɗu. Sai na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shin jama'a, shugaba Bala Lau, kafin ka haɗu da wannan ɗan siyasa baka karanta ayar da Allah ya ce mu haɗa kai ba? Ba ayan haɗin kai Alkur'ani? Wannan tsaya ina zuwa. Ayoyin ba ɗaya ba ne za ka kawo su. Waɗannan ayoyin da kai ta karanta su a baya ba su zama hujja a wajenka da kai ƙoƙari a haɗa kai ba, sai maganan wani ɗan siyasa? To haɗin kan kenan for political interest ne za mu yi, ba don Allah ba. Domin kai abin da ya saka ke damuwa da mu haɗu, ka ce ɗan siyasa ne ya ce maka in mun haɗu suna damuwa. To mu ba za mu haɗu don 'yan siyasa ba. Baka karanto hadisai ba ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da annabi ya kwadaitar da haɗin kai? Waɗannan hadisan da suke kira ga ayi haɗin kai ba su zama hujja gare ka ka yadda mu haɗa kai ba, sai maganan ɗan siyasa? Me yasa nake faɗin wannan magana? Saboda lokacin da Izala ta haɗu a 2011, cikin jihohin da muka samu haɗin kai mai kyau akwai jihar Lagos. Kuma ni ne shugaban jihar Lagos a lokacin, kuma har yanzu, kuma kafin nan na fi shekara 18 ina shugaban malaman jihar Lagos. Da aka zo aka ce mu haɗu, da muka je taro, muna da tsari ɓangaren mu Izala Jos, majalisar malamai ita ce take jagoranta tun da tafiyar addini ne. Mu haka muke, don addini dai malamai ke da fahimtarsa ko? Su kuma su Bala Lau tsarinsu shi ne shugaban gudanarwa shi yake jagoranta, ɗan majalisar malamai ya zo sai ya zauna a ƙasa. A harkar addini fa, amma malamai a ƙasa, shugaba can shine a sama, ko da kuwa ba shi da ilimin komai na addini. Kai ka san wannan tsarin a gurgunce aka ɗauke ta. Tun da suwaye magada annabawa? To a lokacin da annabawa ke rayuwa ke shugabanci a kansu a addini? To amma duk da haka, saboda mu ba da haɗin kai muhimmanci, duk wanda yake da contact ɗin Izala Kaduna, mutanen Lagos, ya kira ya tambaye su. A taro na ce, to jama'a, an zo an fara taro mun haɗu. Yanzu to mu tsarin mu shugaban ƙungiya shine a sama, ko kuma tsarin ku shugaban malamai shine a sama. Wanda suka kawo wannan magana a taro suna neman su kawo matsala. Sai na miƙe na ce, waye shugaban malaman jihar Lagos? Aka ce kai ne. Na ce to don tabbatar da haɗin kai na yarda shugaba Alhaji Abubakar Gambo ka shugabance mu. Ba kuma dan ban san hadisin da ya nuna malamai ne magada annaba ba. Don dai ina son haɗin kai. Shugaba Gambo yana raye bai mutu ba. Kuma tun daga ranan babban abin da nake ba muhimmanci kawai fagen wa'azi. An zo an fara samun matsaloli, billahi allazi la ilaha illa huwa. Daga cikin ci gaban da muka samu a Lagos, Allah ya ba mu ƙarfin haɗin kai. Kai shugaba Bala Lau, kai ka jagoranci su Kabiru Gombe, su Jalo, kuka je sai da kuka yi kwana 3 a Lagos. Kuka ce wallahi ba za ku bar Lagos ba sai mun rabu. Kuka yi meeting a gidan Alhaji Suraja Gulma, shi ma yana raye. Barko zuwan ku muka zo muka da a ma zo taron shugaba Bala Lau ko mutanenmu na Lagos. Mu ba lokacin da Sheikh Sani Yahaya zai je ɓangaren mu, sai da muka gaya musu, muka shirya aiki tare muka taro shi. Amma billahi allazi la ilaha illa huwa, ina shugaban malaman jihar Lagos. Da su shugaba Bala Lau za su zo ba a sanar da ni ba. Ba ni da program din. Muka kuma zo Duk da haka mutane suna cewa, to me za mu je mu yi? Tun nace ai rabuwan kai ba daga gare mu ba. Ɗauki mota mu tafi airport. Muka je taron su, muka kuma tare su. Wallahi tallahi, rashin kulawar da aka nuna mana ya kai inda ya kai. Mutane za su nuna damuwa, na ce a'a, ce hau mota mu tafi mu bi su. Mu mun ɗauka za a ɗan tsaya a nan gida unguwar mu na Agege a sha ruwa a yi abin nan, ba wanda ya sallami gida. Kawai sai muka ga an ɗauki hanyar Ibadan, ba mu da timetable. Mutane suka ce, to ya za a yi, ba mu abun nan ba mu sallace, kowa yi haƙuri, ba za mu tsaya ba sai mun bi su. Ba mu tsaya ba sai da muka je Oyo. Aka je aka yi wa'azin dare a Oyo, ina wurin. Ko kira na in ce wa jama'a barka da zuwa ba a yi ba, ina shugaban malamai kuma na jihar Lagos. Shugaba Bala Lau, ku kuka yi wannan. Bayan an dawo daga Oyo ne da aka yi wa'azi muka kwana ko a Oyo ko a Ogbomoso, wa'azin farko Oyo ne ma. Da gari ya waye aka je za a sake nausa wani wuri, sai na je na sami shugaba Bala Lau, na jama'a shugaba, kaga wannan zuwan duk ba mu san za a zo ba, haka muka bar gidajen mu, mu san za a kwana ba. Tsaya ko tunda akwai sauran aiki ko Ibadan ne za su tsaya kwana. Ce musu, to ni a mun izini da jama'a ta ba su shirya muka bar Lagos za mu koma. Ya ce to mu koma. Sai sun zo. Muka koma Lagos, muna jiran su suka zo. Suna zuwa muka tarbe su. Da aka zo za a yi meeting kuma na Izala. Ni ne kuma aka ce an zaɓe ni shugaban malamai na Izala. Da muka zo zan shiga meeting, aka kira da aka ce da Allah ba Allah ka yi haƙuri, mun gode, wannan meeting din baka ciki. Kai yanzu kai zaka zo kana gaya mana ka san muhimmancin haɗin kai, shugaba? Ce ba na ciki. Sai na ce to Allah ya kyauta. Wallahi da suka fara meeting ɗin nan nasu sai da suka kai kusan la'asar, don mutanen Lagos sun ce ba yadda za a yi a rabu, duk abin da aka yi meeting ɗin yanzu an gaya mu. Suka ce in ina da laifi su gaya mu, su gaya musu. In ina da laifi su gaya musu. Su Bala Lau suka bi Gombe, su Jalo suka matsa suka ce sai an rabu. Mu kuma muna karanta muku ayoyin Alkur'ani da Allah ya ce me? Wa'tasimu.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا.
Yayi. Muna karanta wannan aya a cikin jama'a. Allah ya ce wa'tasimu bi hablillahi jami'an, kuma ku yi riko da igiyar Allah gaba ɗaya, wala tafarraqu, kar ku rarraba. Muka ci ga aya nan, Allah ya ce mu kar mu rarrabu, suka ce wallahi sai an rabu. Kuma aikin da suka je suka yi a Lagos kenan, suka raba mu. Muna ce muku Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa almu'minu ma'lafa fala khaira fi man la ya'lafu wa la yu'laf, kamar yadda Imamu Ahmad ya rawaito a cikin Musnad. Sai mumini shine mai haɗa kan al'umma, babu alheri ga wanda baya son haɗa kan mutane kuma baya yarda a haɗa kai da shi. Muka karanta muka ce sai an rabu. Muna ce muku Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a cikin hadisin da Imam Muslim ya ruwaito, inna Allaha yarda lakum salasan wa yasqatu lakum salasan, yarda lakum an ta'buduhu wa la tushriku bihi shay'a wa an tanasahu man wallahu Allahu amrakum wa an tajtami'u wa la tatafarraqu. Ce ga hadisin Annabi, ko ka ce sai an rabu, ko ka je kuka raba mu. To yanzu waɗannan nasoshi, shugaba Bala Lau, ba sa ka san muhimmancin saduwa ba, haɗa kai ba, ba ka sa ka san muhimmancin haɗuwar wannan ƙungiyar ba, sai maganin ɗan siyasa? Ko dai manufar haɗuwar ta siyasa ce? Kai ne za ka zo kana ta wani ɗan siyasa ya ce mu nassin Qur'ani ya maka magana, kana maganar ɗan siyasa? Don Allah ba kuka je ku raba ba, ku je ku tambayi mutanen Lagos, ɗan izalan Kaduna. In akwai wanda zai gaya muku gaskiya, ya gaya muku. Wannan barnan huɗu ku kuka yi. Daga bakin ku ne lokacin da Malam Sheikh Sani ya kira muka haɗe, daga bakin ku muka fara jin cewa ba maganan haɗuwa ba ne, a mai da shi kawance. Don Allah ko wanda ya taɓa ji ko bai ji ba? Suka ce a yi kawance, kar a yi haɗuwa. Na tuna na yi wani wa'azi a Tilde, na ce to ni na san ayar haɗuwa, na san hadisan haɗuwa, ina son a bani nassin kawance a tsakanin musulmi da musulmi.
To yanzu yaushe za ka zo kana cewa mutane in ba ana jin tsoro ba a haɗu? To in ka ga ba haɗu ba, ana jin tsoron manufar haɗuwar ce ba ta Allah ba ce, ta siyasa ce. Amma idan kun yarda za mu haɗu don Allah, to ku zo mu zauna, abin da ya raba mu ɗin mu tattauna mu ga ya za mu yi mu gyara shi. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, wallahi mu ji tsoron Allah. Ba a yin addini fa da wata fuska. Wai Allah nan da muke tinkara, muna da wata dabara da za mu ɓoye wa Allah manufar mu bai gane ba ne? To ni na fata, ni da nake magana, ku malamai ɗin da kuke saurare na, tun daga shugaban majalisar malamai na ƙasa Sheikh Sani Yahaya Jingir, da mataimakinsa Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigacikun, da kai shugaban admin shugaba Abdullahi Balalau, da wanda ke kewaye da kai, kowa ya ji tsoron Allah. Addini abin wasa ne? Ko da ana samun kuɗi da Izala ne? Saboda haka wannan abin muna gani, muna kuma fahimta abin da ake yi. Wallahi tallahi, wanda bai yi dan Allah ba, ko me ya zama a duniya ya yi aikin banza. In za a dawo a gyara, mu ji tsoron Allah mai gyara.